To ma saurare, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin wannan shiri mai suna Kisan Kanki. Inda muke karanta muku littattafan Hausa. Kuma har yanzu muna na cikin littafinmu mai suna Alƙawari kashi na ɗaya. Littafin da fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Sunana Muhammad. Ai Muhammad Aso ke lefe da nake karanta muku shi sannu a hankali. Idan ba ku manta ba, mun kwana ne a daidai lokacin da Muhsina da Akarajina da kuma Nasrin suke cece kuce, har ma abin ya kai su da neman dukan juna, inda suka tafi suka barta. Nasrin ranta ya ɓaci matuƙa kuma ta fusata ta bi bayan su. A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Babu shakka rayuwar ya sayyadi tana cikin halin ha'ula'i, musamman yadda mahaifinsa ya fara karkato da akalar cewa ya kamata ya fitar da wacce zai aura. Daga ɓangaren Gadiba kuma, idan ba manta ba, mahaifiyarta ta ce ta raka ta airport domin taro ƙawarta da ta dawo daga ƙasar Dubai. Idan muka kuma ɓangaren Suhudat, ta tsinci kanta tsananin ƙarfin sha'awa, amma kuma ba ta da wani tsayayye, ga kuma yayyanta guda biyu da suke dakon Allah ya kawo mijin aure. Littafin Alƙawari kashi na ɗaya yana jan hankali ne ga dukkanin wani abu bai wuce bayan addu'a ba, musamman ma da muka tsinci kanmu a musulmi. Kamar yadda muka bayyana muku, wannan makaranta ta 'yan mata dukkaninsu hafizai ne. Kuma a cikin wannan makaranta dama mun faɗa muku cewa akwai 'yan mata kamar irin su Tanto, Ƙuraishiya, Ƙudisiya, Kursiya, Buhaisa da dai sauransu. Sai dai fa babbar matsalar da ɗaliban wannan makaranta suke fuskanta ita ce, saboda babban ƙalubalensu shine rashin ilimi, ba wai karatu kawai ba. Ya sayyadi ƙoƙarin da yake ta yi a wannan makarantar kenan na ganin ɗalibai mata sun sami ilimin fiƙihu, wanda yake da matuƙar wahala wajen koyar da shi. Duk da halin da ya sayyadi yake ciki, a wata ranar Litinin sai ya shigo aji. Nan fa aka fara kallon kallo. Gadiba ta ɓata rai, a gefenta kuma ga 'yar koranta Muhsina, wani kallo take wa ya sayyadi sama da ƙasa a lokacin da yake sanye da wata tsohuwar jallabiyar safara da 'yar tagiyarsa ta shi kafiya naci. A wannan karan ya sayyadi bai shigo cikin aji da carbin da ya saba shigowa da shi ba, wani mai haɗi-haɗi mai ja da fari da kuma baƙi, amma kuma ya shigo da wani dogon asuwaki a bakin shi. A karjana ce ta kalle shi irin kallo na tausayi, ta jinjina kai, zuciyarta na faɗin, da Allah ya yi ni attajira ce, da wallahi sai na shagwaba shi kuma na sanya shi cikin jin daɗi. Amma Allah ya kai da moga harawa, ko da bai ci ba zai yi birgima ya more. Buɗe bakin Muhsina ta ce, mu dai mun riga mun san daidai, Allah ya taimake mu tunda mun samu Alƙur'ani. Ya sai bai ce komai ba, duk da ya san harbin iska ake mishi. Shewa ce ta tashi daga wajen ɓangaren su Hudda da Dalila suka tafa. Ya sai ce, a ya kuna ɗaliban ilimi waɗanda ake kallon ku da tarbiyya irin ta addinin Islama, za ku yi kakuwa a matsayinku na 'ya'ya mata a cikin aji? Gadiba ta kalle shi ta ce, o laifi suka yi, amma ya sun da ya rubuta wasiƙa ya tura wa 'yar wasu ko? Ta ta yi Muhsina, ai dama ilimin a baka ne kawai. Wa ya kai siya sayyadi ma nuna soyayya da makalewa 'yan mata da an ga 'yar yarinya ta taso, musamman 'yan gidan masu hannu da shuni.
Sai a fara kawo ayar da ta daidai da su. Ya sai da ya ce, to, duk ba wannan ne ya kawo mu ba, amma dai ina son zan koyar da ku wani darasi wadda Malam Babba ya ce ya kamata yau a yi bayani a kan shi. Babu hadisi, babu aya, amma zan nusantar da ku cewa ya zama wajibi ku koyi ilimi na tarbiyya. Dukkaninku 'ya'ya mata ne, kuma wata rana za ku kasance a gidajen mazajenku. To ki sani cewa babu wani abu da zai riƙe miki mijinki gam-gam face abubuwa guda biyar waɗanda zan lissafo su yanzu. Ki iya kwanciya, wato ki iya shimfiɗa kasancewa da mijinki. Idan mijinki ya tsinci kanshi a matsayin mai saurin kawowa, to ki zama ke ce a sama, shi a ƙasa. Hakan zai tabbatar da cewa soyayyarku ta ƙara ƙaimi kuma za ku daɗe. Sannan ki zama mai hilatar miji da wasanni, shi ma ya kasance mai wasanni ba tare da kawai dirarwa mata da miji ba, babu wani wasanni. Ki zama mai biyayya da rashin tambayar miji buƙata a lokacin da ya zo da bukatarsa ta kasancewa da ke a matsayin miji da mata. Ki yi ƙoƙarin iya girki da kuma gamawa da wuri a lokacin da miji zai zo cin abinci. Ki girmama iyayen shi, ki kuma kula da 'yan uwan shi. Wannan yana sa ko da miji ya bijire a kanki su ce bai kyauta ba. Ki iya bakin ƙoƙarinki na sanya hankicinki mai laushi wajen tare mishi hawaye tun kafin ya koka. Ki zama mai yi mishi wanki da guga da kuma goge mishi takalmi. Ki kauce da toshe kunne a lokacin da za ka ce miki kowa ya riƙi namiji uba to zai mutu maraya. Wannan shine darasinmu na yau, ina fatan za ku amfana da shi. Zan kuma koma zuwa ofishin Malam Babba domin akwai saukar karatun Alkur'ani da muke yi a kowace rana. Mu tattara iya izun da muka yi, mu bari kuma sai wani satin idan Allah ya kai mu. Na bar ku lafiya. Shewa Musina ta saki inda ta kalli Gadiba ta ce, har da wani kalkala subra, wai mu zai nuna wa Allah da Annabi. To mu ma ai mun san shi, tunda dai saukan nan mun yi kuma mun yi hadda, kuma ni wallahi Allah duk abin da ka koya ma ban iya ba, kuma ban gane ba ma. Haka dai aji ya ci gaba da cece kuce, wasu suna tarewa ya sayyadi, waɗansu kuma suna miye da martani. Rayuwa kenan. Kamar Hajiya Rama da ta zo ta daga ƙasar Dubai, ashe ba wani abu ne ya kawo ta ba face ta nema wa ɗanta Sabir auren Gadiba. Ganin yadda suka tashi tare da mahaifiyar ita Gadiba ɗin, wato Hajiya Rama. Wow, Hajiya Lubuna kyakkyawar mace ce wadda take rayuwa a ƙasar Dubai, kuma tana alfahari da irin kuɗi na harkar gwalagwalai da take daga can ƙasar zuwa wasu ƙasashe har ƙasa mai tsarki wato Saudi Arabia. Kuɗi da kuɗi, kima da daraja sun haɗu, ga Hajiya Lubna ga kuma Hajiya Ramma, wadda Hajiya Ramma mun bayyana muku a duk nahiyar nan babu attajira tamkarta. Yar kasuwa ce fitacciya, sai dai tana da wata larura guda ɗaya: bata gamsu ko yarda da reni ba, sannan kuma ba ta ɗaya daga cikin mutane waɗanda ta ba wa miji amanna ya iya kula kowace mace. Haka dai rayuwar wayannan ɓangarori take ta tafiya. Hudat, Muhuja, Akarajana, Nasrin, Sahiba, dukkaninsu shekarunsu bai wuce tazarar 'yan watanni ba. Daga ɓangaren gidansu ya sayyadi, an waye gari cewa hanya ta biyo ta gidansu, saboda haka ya zama wajibi su tashi a ɗan basu abin da za a iya basu na diya. To amma ya sayyadin yana ganin cewa kamar abin da sanya hannu na wasu ɓangarori, domin notice kawai aka basu Na sati 2. Kuma an ce unguwar tasu za a gina irin unguwa ce ta attajirai, wato estate. Mai ginin shine Alhaji Maru, wato mahaifin su Gadiba. Cikin rudani Ya Sayyadi ya sake shiga, musamman ma da abin ya zo masa bakatatan, kuma ɗan haƙƙinsu da za a basu bai taka kara ya karya ba. Don haka hankalin mahaifin Ya Sayyadi ya tashi matuƙa da mahaifiyar shi. Mahaifiyar har faɗin take, "Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai rayuwa ta zo mana baibai, duk da rayuwar mu ta taho ƙarshe, amma za mu so a ce ko da bayan rayuwar mu ce kana gidan kanka. Yanzu kuma gashi an shiga cikin wani ruɗani na cewa hanya ta biyo ta gidanmu. To, Allah ya fi mu sanin abin da ya shirya." Ya Sayyadi zama ya yi dab da mahaifiyar tashi, ya ce, "Baba, kada ki damu, shi ƙalubale haɗe yake da nasara, kuma duk yadda Allah ya so ya ganka babu wani mai iya fitar da kai. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Kamar yadda Allah ya ba ku wannan gida kuka gada daga wajen iyayenku, to haka ko ba ku bar min komai ba, Allah zai bar min wani abu wadda zan iya zamar da shi sadakatar jariya a kanku. A yanzu sun ce jibi za a biya wa kowa diyar shi. Idan sun bayar za mu kama haya, sauran canjin kuma sai mu yi ƙoƙari mu sai ko da ƙaramin filoti ne. Sannu a hankali, in Allah da ni zan gina mana shi ku koma ciki." Mahaifin Ya Sayyadi ya ce, "Ba komai, a yi ta rayuwa haɗe take da nasara. Allah ya albarkace ka, kuma da yardar Allah, albarkacin Annabi Muhammadu, za ka zama abin nunawa a duniya, ɗaya daga cikin shahararru." Wani daɗi ne ya kashe zuciyar Ya Sayyadi a lokacin da ya yi ƙoƙarin zaro 250 ya mika wa mahaifin nashi, ya ce, "Baba, ga wannan canjin, a ɗanyi cefane, zan kuma waje Islamiyya, daga nan zan wuce wajen sana'ar yankan farce." Godiya mahaifin ya yi da shi da mahaifiyar, suka sa wa Ya Sayyadi albarka, kuma ya fito ya bar su. Mota ce a guje ta keto ta layin su Ya Sayyadi, aka tada ƙura, sannan aka ja birki mai firgitarwa. Ya Sayyadi ya baya a guje domin motar kanshi ta yo. Garin ƙoƙarin haka ya faɗa kwata, inda ya kukuje, kuma ɗan yatsan shi na kafar dama ya targaɗe. Aka zuge gilashin motar, aka ce, "Ya ka gani? Dama ina tabbatar maka da cewa faɗa da aljani ba riba. In dai ni ce Gadi ba, to sai na saka ka a cikin ƙuncin da zaka kasa gane kai waye kai." Ihu Muhsina ta yi, ta ce, "Kaɗan ka gani, kuma ina mai tabbatar maka da cewa rijiya ba gurin wasan makaho ba ce." Ba wani abu ne ɓata Ya Sayyadi rai ba illa wannan karin magana da Muhsina ta yi. Ringin waya ne ya tashi a lokacin da mahaifin Gadiba ya kira ta, Alhaji Maru. Tana ɗagawa ta fashe da kuka, tana faɗin, "Wallahi ko kashe ni za kai ba zan bar nan gurin ba." Alhaji Maru hankalinsa ya matuƙar tashi saboda baya son jin bacin ran 'yar shiga ba ƙwaya ɗaya. Kafin ka ce kwabo, sai ga jami'an tsaro sun bayyana. Cikin gaggawa aka fara kame. Muhsina ta ci gaba da kuka tana kururuwa cewa, "Ta yaya ma za ka ce sai ka dake ta bayan dalla mata mari guda ɗaya da ka yi?" Jami'an tsaro suka saki kowa, suka kama Ya Sayyadi, suka wulla sha mota suka tafi. Abin da ya faru kenan a wannan karon. To sai ku biyo mu ta cikin wannan littafi mai suna Alkawari kashi na ɗaya, ta cikin wannan shiri mai suna Ki san kanki. Domin jin yadda rayuwar Ya Sayyadi za ta ci gaba da kasancewa da Gadiba da kuma 'yar kanzagi wato Muhusina. A madadin mawallafin wannan littafi MIM, sai kuma ni da nake karanta muku shi sannu a hankali. Kuna da damar turo da saƙonninku, tambaya ko kuma ƙarin haske kan lambar waya 07034535578, ko kuma ku shiga tashar mu ta Rimi Online TV domin ci gaba da kallon shirye-shirye managarta. Saduwar alkhairi.